Na daki maza, maza sun hwaɗi. Ni ka sa maza gudun 'yan marƙa, ko dauri ba a taso a gwada ɗan kusun wa. Arihuhu! Har yayi kai, har yayi kullo, har yayi kullo kai. Ai ne ba so ba nan jaye. Na daki maza, maza sun hwaɗi. Ko dauri ba a taso a buga, ni ka sa maza gudun 'yan marƙa ɗan kusun wa.
Yawwa, an zo wurin.
In har mun fito a bar kankan ba, sai ni Ilu ba ƙashin tauna ba, idan dai ga mu babu mai taba ba.
In har mun fito a bar kankan ba, sai ni Ilu ba ƙashin tauna ba, idan dai ga mu babu mai taba ba.
Haina tina bara ranar shaɗi, dodo na buge maza sun haɗi, to ko yanzu za a gwada mun shirya. Yare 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 maza, ai samari shekara ta soma maza, gadon Fulani sai yayi shaɗi maza, har ko ba za ya jurewa ba maza. Gani ɓalaro har kushe ɗan umma maza, ar umma ta jiƙa ta babu maza. Waina da mayawa ga doki maza, ba dokin hawa ba dokin mutuwa maza.
Duka zan haɗe shi.
Eh. Kike ɗauka.
Yau dai mun fito a ranar shaɗi.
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 A kar ya fita shaɗin. Shaɗi.
Yau dai mun fito a ranar shaɗi.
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 Yawwa. Ta Fulanin ke.
Shaɗi ko?
Eh.
Ni dai jarumi
ba jarumi kai tsaye ba. Jarumi nake so tabbas.
Ni dai jarumi nake so tabbas.
Mai dukan maza su faɗi da ƙeya maza.
Mai dukan maza su faɗi da ƙeya maza.
To mu je.
Yau dai mun fito a ranar kyaɗi.
Ya haka. Ni dai jarumi nake so. Ni dai jarumi nake so tabbas, shi ke ɗaga shi sama.
Ni dai, okay, mu je.
Eh, ni dai jarumi nake so tabbas.
Ni dai jarumi nake so tabbas. Mai dukan maza su haɗi da ƙeya maza. Yau dai mun fito a ranar kyaɗi. Ni dai jarumi nake so tabbas. Mai dukan maza su haɗi da ƙeya maza.
Yawwa, to yanzu magana ne zaki. Assalamu alaikum baffa, mi gari daɓɓitikima.
Assalamu alaikum baffa, mu gari dattabiɗikirma.
Mi gari daɓɓitiki, mi gari daɓɓitiki, gurin kawai zaki gyara. Mi gari daɓɓitikima.
Mi gari dattiki, mi gari.
To kai yaren da ba nata ba.
Da Allah, da Allah, da Allah, ku da shiru. Ba za ku da tsohon wallahi za ku fita. Kila ma ku kai mata kwarjini ta kasu
Ita dama ai asalin ta ai ba Fulatana ba ne.
Wallahi kila kuka mata kwarjini ta kasu. To duk abubuwan da aka yi ba ai lahiya lau ne ko?
To me wani da
Dota.
Na'am.
Kwantar da hankalinki.
To.
Assalamu alaikum baffa, mi gari daɓɓitiki ma.
Ya kaji?
Har yayi kai, har yayi Pullo, har yayi Pullo kai. Ai ni ba so ba nan jayi. Na ɗauki maza maza sun faɗi. Ko dauri ba a taso a buga ni ka sa maza kuma kan marga ɗan ko sun faɗi.
Yare maza, ai samari shekara ta sowa maza, gadon Fulani sai yayi shaɗi maza, har ko ba ya jurewa ba maza, galbalaro hai kushe ɗan umma maza, ar umma ta jika ta babu maza, wa ina da mai hawa ga doki maza, ba dokin hawa ba dokin mutuwa maza.
Ayyirri mata farin jinin mu daban ne. Mu ke sanya 'yan maza su yi shauƙi. Rana mai rabawa kowa aiki. In ki iya farin jinin ki ya kai ki.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan waƙa na Talala ba abin da zan ce sai godiya. Kasancewar ni mawaƙiya ce wadda kuma alhamdulillah a garina ana alfahari da ni da kuma wajen garina, yanzu haka ina taka rawar da sai dai in ce in ƙara gode ma Ubangiji. Gaskiya a yanzu haka babu waƙa da nake jin daɗin alfahari wadda nake ƙara gode ma Allah, wadda kuma zan ce ta ƙara ɗaga ni a duniya kamar wannan waƙa Talala. Amma fa ina shan wuya a cikinta. Kasancewar yau za a ce in yi wannan murya daban, gobe za a ce in yi wannan murya daban. To haka da nake ƙoƙari nake ɗaɗɗaurawa. A taƙaice dai kawai dai muna yin fim a cikin studio. Daddy ya maida mu jarumai a cikin studio, sai mun yi eh mana.
Assalamu alaikum jama'a masoya masu kallon mu na faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Salisu Mai Jamfar Waƙa kuma jarumi kamar yadda kuka sani. Sannan mai shirin Talala. Ina son in yi amfani da wannan damar miƙa godiyata da jinjina ga dukkanin ɗaukacin masoyanmu masu bibiyan shirye-shiryenmu na Talala da sauran shirye-shirye da muke gabatarwa a wannan tasha ta Mai Jamfa TV. Ina godiya a gare ku, na san ba iyawata ko dubara ta yasa kuke bi ba. Soyayya ce kawai. To ni ma ina ƙaunar ku kamar yadda kuke ƙaunata. Sannan ina mai baku haƙuri bisa ga ɗan tsaiko ko tazara. Ina ganin comment ɗin mutane da yawa, wasu sukan ce da Allah a riƙa sakan musu Talala ko da a sati 2 ne. So ba na fito in yi wannan bayanin don komai ba ne, sai dai in haska muku ɗan kaɗan daga cikin ƙalubale ko gwagwarmayar da muke sha. Yanzu dai kun ga yadda muke ɗaukan waƙan a studio. Bayan an gama ɗauka kuma za a tace, in an tace daga nan kuma sai mu tafi mu je mu shooting. In an yi shooting, shi ma mai editing kuma zai ɗora daga kan nashi aikin har zuwa gamawa a kai ga matakin da za a sakar muku. So ba wai abu ba ne wanda ba zai yiwu ba a cikin kamar da kuke nema ɗin. So amma dai kasantuwar ayyukan majority suna hannunmu, mu ne muke komai da kanmu. Ba ma mu gwada muku yadda muke buga kiɗa ba, ba mu gwada muku yadda ake fitar da karin ba da sauransu duka da rubutu sannan da researching. Gashi wannan kun ga wannan karan mun tafi ɓarayin Fulani ne. Ni ba Fulatani ne ta wurin uwa ta wurin uba, amma ban jin komai. Kar ku gana wani zage ina ta Fulanci, wallahi duk a rubuce na zo da shi nake karantawa. So dole sai kun yi mana uzuri kuma ku ci gaba da mana fatan alheri. Ina godiya ƙwarai da gaske. Za mu ci gaba da ƙoƙarin nishaɗantar da ku kamar yadda ya kamata. In Allah ya so yarda, Talala ta 15 da ta 16 mai zuwa akwai tanadi mai kyau wanda zai burge ku, wanda zai sa ku nishaɗi fiye da na da. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.